Sako na ɗaya, akwai alama bushewar zuciya a gidan gwamnatin tarayya. Domin abin da ya bani mamaki shine abin da muke ta zato, ake ta zato, yau ya bayyana a gidan shugaban ƙasa. Ya bayyana. Bidiyo da aka sako na fasinjojin jirgin ƙasa da ake duka suna ihu, maza da mata da 'yan yara, 'yan mata, zaune a cikin laka, a cikin ciyawa da laka. Domin wanda bai san daji ba bai san kalan irin yanayin wannan wurin ba, amma mu da muke zama daji muka san daji, mu mun san irin wannan wurin yadda yake. Cancana ce, laka ce. Dan duk wuri da kaga ba za ka ga ƙasan shi ba, ciyawa ce ƙasan, to wurin ruwa ne. Ana dukansu suna kuka. To wannan bidiyo, wai shugaban ƙasa bai ma san da wannan bidiyon ba, sai da gwamnan Kaduna ya tashi daga Kaduna ya je samu shugaban ƙasa ya ce fa ga wani bidiyo, ga abin da yake faruwa. Sa'an nan ranar Lahadi, sannan gwamnan jihar Zamfara ya je shi ranar Litinin ya nuna ma shugaban ƙasa tabbacin ga abin da yake faruwa a al'ummar Najeriya. Sannan wai shugaban ƙasa ya tabbatar. Yanzu ka kalla, gwamnan Kaduna shi zai taso daga Kaduna ya ciwo kilomita 160 da wani abu, ya zo ya gaya ma shugaban ƙasa ga abin da yake faruwa a cikin daji a al'ummar shugaban ƙasa. Sannan gwamnan Zamfara ya taso ya ciwo kilomita kusan 200 da wani abu ko kusan 300, sannan ya zo, ina shugaban DSS, ina shugaban 'yan sanda na ƙasa, ina shugaban, ina mai ba da shawara na tsaro na ƙasa, ina shugaban kwamitin kula da tsaro na majalisar dokoki da majalisar ƙasa da sanatoci? Duk ina wa'annan mutane suke? Sun iya kasa su gaya ma shugaban ƙasa irin azabar da al'ummarsu take sha a cikin daji. Sai da gwamnoni guda biyu daga arewa suka so gaya masa, sannan ya sa abin da yake, sannan wai ya fara ɗaukan mataki. Yanzu ba akwai bushewar zuciya a cikin gidan gwamnati ba kenan. Yanzu ko tunda ba matansu ba ne, ba ƴaƴansu ba ne, shikenan ba ruwansu. To wannan shine hoto na bushewar zuciya. Hoto na bushewar zuciya na biyu, su ƴan bindiga da suke bugun waɗannan mutanen, bushewar zuciya ce su ma. Tunda sun ce ƴan bindigan nan sun ce waɗannan mutanen da aka kama ba da su ake yi ba, ba su da laifi, to mi an na azabtar da su, mi an na bugun su? Hukuncin su ɗaya ne da mutumin da ya tura ‘ya'yansa makaranta amma bai biya kuɗin makaranta ba, sai aka kama ‘ya'yan aka zane su. Shin ‘ya'yan ne ba su biya kuɗin makaranta ba, ko iyayen yara ba su biya kuɗin makaranta? Wa ya kamata a zane? Ya zanewa ce iyayen yara za a zane ba. To kaga waɗanda suka kama kuma suna hadda wasalatu wasalamu ala rasulillahi, hadda salati ga annabi. Amma in banda bushewa zuciya, su yanzu suna son a yi musu haka nan kuma a wa matansu da ƴaƴansu, ai suna da mata, suna da ƴaƴa, su ƴan bindigar suna son wannan abin a yi musu, a wa matansu da ƴaƴansu haka nan, in banda bushewa zuciya. Ina hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi? Kuma ga ka'ida, in ma ba su yarda da musuluncin waɗannan fasinjojin ba, sun ce duk riddaddu ne gaba ɗaya. To ya halatta a wa mutum irin wani, ko dabba ya halatta a walakanta? Annabi Muhammadu cewa in ma za a yanka dabba a kyautata mai, a kyautata yanka, ɗayan ku ko da wukarsa don ya hutar da abin yankansa. Ba dalili da zai sa su yi musu azaba, su yi musu fitina, su azabtar su, babu dalili, ba ma dalilin kama su. Yawa su zo su kama sojoji da 'yan sanda domin su ne nasu, su ne na gwamnati da ba ainihin mutane wanda suke kan titi ba, matafiya wa'inda Allah ya halatta su yi kasaru sallah raka'a biyu, raka'a huɗu su yi biyu, mai raka'a huɗu su yi biyu, su haɗa sallah biyu wuri guda su tafi. Ba su ga su kama ba. Sun san inda barikin sojoji suke, su je barikin sojoji. Sun san inda barikin 'yan sanda, su je barikin sojoji 'yan sanda.
Amma bayyuwa wala taziru waziratu wuzra ukhra. Wannan ba yaƙin musulunci ba ne, ba a san musulunci na irin wannan yaki ba. Wannan bushewar zuciya ce kuma zalunci ne. Sai dai idan ba musulunci suke yi ba. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala da sifofansa maɗaukaka da sunayensa tsarkaka. Allah ka canza zukatan 'yan Najeriya zuwa ga da'a. Allah ka canza zukatanmu zuwa ga da'a. Allah ka shirya shugabanninmu. Muna addu'a ga gwamnan Kaduna da gwamnan Zamfara da suka yi wannan kukan kura, suka zo suka gaya wa shugaban ƙasa abin da fasinjoji suke ciki. Muna roƙon su Allah subhanahu, muna roƙon Allah, Allah ya saka mu da alkhairi. Allah ya saka mu da alkhairi. Allah subhanahu wataala ya ƙara gyara zukatansu zuwa kishin wannan ƙasa tamu. Allah ya ƙara gyara zukatansu zuwa kishin ƙasar nan tamu. Kuma Allah ya biya musu da bukatocinsu. Muna addu'a ga gwamnan Borno. Mun ji an ce yau ya kammala kwashe ainihin 'yan gudun hijira waɗanda suke ƙarƙashin gwamnati, banda waɗanda ba su ƙarƙashin gwamnati. Na ƙarƙashin gwamnati ne kam kam yau an gama rufe shi, duk zai mai da su garuruwa su ci gaba da noma. Ubangiji Allah ka wa gwamnan Borno albarka. Allah ka biya mashi da bukatocinsa. Allah subhanahu wataala ya sanya ma waɗanda suke kusa da shi masu ba shi shawara na ƙwarai. Allah ya musu albarka. Muna roƙon Allah tabaraka wataala ya biya mashi da bukatocin shi. Muna roƙon Allah ya bashi Najeriya mulki in dai akwai alheri. Allah ya danka mashi Najeriya mulkin ta in dai akwai alheri. Muna roƙon Allah ya taimaki gwamnan Borno. Allah ya mashi albarka. Allah ya karfafe shi, Allah ya ƙara riƙe iman shi, kuma Allah ya ƙara mai tsawon rayuwa da lafiya da albarka. Muna farin ciki akan wannan abubuwan. Muna son wannan abubuwan da yayi. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى، إنه ولي ذلك والقادر عليه. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.